Ci dukiyar mutane ba. Wani ba abin da yake mai daɗi a duniya in ba ya sa mutane a matsala ba. To wa'inda suke da wannan lissafin, Allah ya ce to ku jira ranan idan ta zo, ta ya za ku iya kare kanku a ranan, ta yadda ranan takan sa kan yaro ya farfara saboda bala'in wannan rana. Yanzu ka kalli irin bidiyon da yake yawo a social media ne yadda 'yan garkuwa suka ɗauki wani sabon salo na azabtarwa da tada hankulan mutane a cikin wannan azumin. Kai ka san wallahi ko ba a yi addu'a ba, Allah ba zai bar mutanen nan ba. Ko ba a yi addu'a ba, wallahi mutanen nan Allah ba zai bar su ba. A cikin watan azumi ka tada hankalin musulmai, kuma wai kai kana da'awar kai musulmi ne. To wai kuma in an magana sai ka ga wasu mutane sun zo ta gefe, wai zaluntar su aka yi. To su aka zalunta? To in zaluntar su aka yi, shi wanda ya je ya samu wanda ya zalunce shi mana. Shi wanda aka kama, me laifinsa? Me yayi? Ba abin da yayi. Azabtarwa, duka, kisa, yunwatarwa, duka wannan yana daga cikin makamin da ake amfani da shi. Kun san Allah, kamar yadda na faɗa muku, yanzu kawai abin da 'yan arewa suke buƙata shine sai an koya musu su cire tsoro a ransu, domin da ƙasƙanci da wulaƙanci gwamma shahada. Da wani ƙasƙancin da wulaƙancin gwammawa gwamma shahada. Kun fahimci abin da kyau? A ce ƙato, wani yaro ƙarami, kaga wani mafi ƙaramin yaro ne, wai kawai saboda ya riƙe bindiga. To don uban shi, shi yanzu wannan ran da yake da shi rai 100 gare shi? Eh, rai ɗaya gare ni, rai ɗaya gare shi. Sannan duka mutuwan nan ta'addadatul asbabu, Allah ya ce wal mautu wahidu. Ita mutuwan nan kawai hanya da gare ta, amma kuma ai mutuwar ɗaya ce. Yaushe za a zo a ɗauki irin wannan abu a cikin watan azumi ya zama salo ne na a ci gaba da razana mu, ana tsorata mu? Na ji daɗi saƙon da gwamnan Bauchi ya aika wa mutanen jiharsa, kuma na ga kamar yadda ya faɗa kuma ya cika alkawari kan cewa zai zo nan Abuja ya gana da shugaban ƙasa, kuma ya zo. Kun san akwai ƙauyuka da yawa, kamar yadda na faɗa, da aka tayar a jihar Bauchi. Shi gwamnan Bauchi bai yi munafinci ba. Mutanen da suka gudo daga ƙauyukan suka zo suka taru a primary school a cikin jihar Bauchi, gwamna ya je wajen, ya je ya tsaya ya musu huduba. Da farko ya gaya musu cewa ƙarya ne, jami'an tsaro ba za su iya ba ku kariya ba. Magana farko da ya gaya musu kenan, ya ce ba za su iya ba. Ya ce amma mu abin da muke so mu tabbatar muku shine kowanne ya koma ƙauyensa, mu kuma za mu taimake ku da makaman da za ku kare kanku. Wannan ba shine karatun ba? Ba shine maka gaya muku cewa duk wanda yake jira gwamnati za ta kare shi yana yaudaran kansa ba? Yaudaran kansa yake yi, yaudaran kansa yake yi. Yanzu ko primary school da suka je suka tara a wajen bai iya ɗaukan su ba. Saboda me? Sun zama me? Yan gudun hijira. Wannan kuma shine karan farko a jihar Bauchi. Dan ya nuna maka yanzu abin da muke na tsoro da rikan sakainan kashi da kuma jiran gawan shanu, yanzu ya kai matakin da jihar da bata taba tara yan gudun hijira ba yanzu ta fara, kamar jihar Bauchi. To what do you expect akan sauran jihohin da suke tafe? Kenan kaga abin za a wayi gari kenan arewa ba inda zaka sa kafa. Ko kun bayanci abin da kyau? Yanzu a jihar Bauchin ne na ga wani yana cewa sai da ya kashe wa gidansa wajen miliyan 20 wajen gyara ta, amma yanzu yana ji yana gani 'yan ta'adda sun sa ya bar gidansa, ya koma yana kwana a camp ɗin 'yan gudun hijira. Yanzu wanda ya kashe miliyan 20 a ginin gida ba zai iya sayi bindiga ba?
Bindigogi ma.
Bindiga nawa za ta siya? Eh, kun gane ai. Karka ce a'a, ai bindigan da suke riƙe ya fi namu. Sai Allah ya ce kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kasiratan bi iznillah. Ba haka ba ne? Wallahu ma as-sabirin. Yaya kuna gudu, mata na gudu, to waye matan a ciki, waye maza?
Kuna gudu, yara na gudu, dukkaninku da ofar talib wal matlub. Kana zaune kana jira jami'an tsaro su zo su kare ka. To ko su kansu jami'an tsaron sun iya kare kansu? Sun iya? Soja nawa aka kashe? Soja nawa aka yi kidnapping? Wannan bai ishe ka darasi ba? To wallahi duk wani malamin da yanzu yake yaudarar mutane da wa'azin cewa wai ku yi ta addu'a, wannan ƙarya kake wallahi. Babu maganan addu'a a cikin wannan al'amarin. Addu'a kaɗai ba za ta magance wannan matsalan ba. Dan ka fahimci tun shekara nawa muke addu'a. Za ka ce addu'an ba ta amsuwa ne? Wala tana amsuwa. Akwai abin da Allah yake so ku yi ne sannan addu'an tawa ta yi tasiri. Ko kun fahimci abin da kyau? Mutane uku ne kawai za su shigo gari, ko huɗu ko biyar ko 10, amma su kora mutane 100, 200, duka kuma a watse. Wannan shine abin da ke faruwa. Duka kuma a watse, a baggarin kuma an batta kenan. Amma daga lokacin da suka shigo gari aka kashe, in 10 suka shigo aka kashe biyar, aka kama uku, sauran suka sha da kyar. To me kake tsammanin zai faru? Za su dawo gobe? Ba su dawo ba. Ina mai tabbatar muku wannan ya faru a Zariyar mu. Yanzu kai kana rabanka da ka ji an kai hare-hare Zaria, ina ji ka jima. Me yasa 'yan Zaria mu ɗauka mataki suka yi? Ai muna magana da 'yan Zariyar namu. Tun da suka zo suka yi harbe-harbe, suka kashe su ma aka kashe musu. To tun daga nan aka zauna lafiya. Amma an zo gobe an tada, can ma an je an tada, ba haɗin kai ba komai. Kai damuwanka ka cika sha ka kwanta, kai za a tsare ka, kana yaudaran kanka. Waye zai tsare ka a Najeriya? Wa ke baka abinci? Gwamnati ne? Ba ita bace. Wa ke baka wuta? Gwamnati ne? Ba ita bace. Wa ke baka kuɗin magani a asibiti? Gwamnati ne? Ba ita. Kai ne kake yi. To shi ma wannan kai za ka yi. Kai za ka yi. Idan sun mallaki makami wayancan, ku yanzu in ka mallaki makami, su da suka mallaka me yasa ba hukunta su ba? Za su yi kare rayukan mutanen taro da kai kasan gaba sun yi zuwa ga duk garuruwan da tsaro ya same su. Shekarar ya ko za a gwalaya ko yarda, kar ka yarda a ɗauke ka a bidiyo ana tozarta ka. Yadda a zo gari a zaga a ce an ɗauka ku miliyan 50 kuma ku hada ku bayar. Shi miliyan 50 bindiga nawa zai siya? Bindiga nawa zai siya? Miliyan 50. Sa ko ko kore ko mu kawo muka hari har da farana fa an sa ku kawo, har da rana an sa. Gwamnati biyu ne a ƙasar nan. Akwai gwamnati mai jam'iyya wanda ita ce gaskiya, sannan akwai gwamnati wanda ke riƙe da bindigogi a daji, su ma gwamnati ne, kuma su ma suna karɓan haraji kamar ita ma ke karɓa. Gwamnati karɓa, su ma su karɓa. To kuma sai ku zama gwamnati masu kare kansu. Haka ne ko ba haka ba? Wannan shi abin da yake gaskiya. Amma ba zai yi muna ganin al'umma ana musu tozarci irin wannan ba, yayin da su 'yan siyasan nan sun mai da hankali wajen farautan junan su wajen.
Siyasar arewa wajen gaba da junansu, yayin da ake amfani da su wajen zarafin junansu. Yanzu da dan arewa na da hankali ko shi yasa maganar da El-Rufai yayi yake cewa ba da ta arewa, ai gaskiya ne. Ya da ta ke yanzu matashi ga nan dan NYSC ne aka kama, ga hoton shi nan kana gani, duba irin duka ke sa, kuma kallon masu duka ya ne, wai sai an kawo kuɗi. Wani an nuna shi a bidiyo ya ce har ka rage ka ce saboda azaba. Sun azabtar da shi, suka yi bidiyo kai wa mahaifiyarka magana. Wannan bidiyoyin da suka yana cikin watan azaba ba. To ni na ga bidiyo ɗaya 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 wajen guda biyar daban-daban wanda ake azabtarwa. Akwai wanda ɗaure shi hannu suka yi da kafa sa ta duka duka suke yi, wa iyazu billahi. To yanzu arewa ku yi wa ku karatun tara su ko ku sallar kanku ku ci gaba da gudun hijira. A wannan shi ne mu ci gaba. Yau cikin wannan musibar da take ake ciki, da Rara zai saki sabon waƙa, ai manta da wannan abin. A rantsa maka Allah, ai za a manta da shi. Abin da zai fitar da kenan shi ne sabon wakan da Rara yayi. Kai kaga laifin Rara? Ƴan iska da suke cikin wannan ƴan kuma ka tsaya wanda aji ta kai ƙarshe ma abin da ya faru, nuno su aka yi ana raba masu buhun shafa da buhun shi. Wayan ƴan su abin da yake faruwa kenan. Allah ya yi kiyaye waɗanda aka yi lalace. Amma kuma ke promoting nasu waɗanda mutane da ba sa kishi ko ba su yankin. In kai waƙa ba mu sake saurare, in kai waƙa ba mu sake shiyar. Duk mun yi makin naku saboda baki shi, amma da ka samu na arewa kana musu yaƙi ne suna yakan ka. Aiki biyu za ka kai, ka yaƙi yaƙan su, ka yaƙi su suma. Dole sai ka yi aiki biyu. Wannan shine abin da ke faruwa. Yanzu yadda muka yi ca akan issue ɗin walidana aka har aka shiga, saboda inda za mu yi ca irin wannan ca kan issue ɗin security, da yanzu abin yana mataki na gaba ne, da mun san yanzu inda muke. An fahimci cewa magana ce da in muka yi ta kwa, to yanzu magana ake ta yanzu shugabanci ya lalace. Yanzu a ta magana malamai su fito takara su karɓi ragaman me yake cewa kujeran, ba gaskiya ba ne. Yanzu Sheikh Bashir Sokoto, ‘yan ta'adda har gida suka je da makamai za su kashe shi. Ko ba ku ji ba? Da za su kashe shi. Me ya faru? Wai an ji shi zai fito takara. Shi mutane ne masu ke kwaɗayin ya fito. Wai an ta'adda sun tafi gidan shi. To shi ne washe gari da ya fito tafsiri sai ya ce to shi yanzu ma tunda abin haka ne ya yi declaring zai fito takarar gwamnan Sokoto. Dala ya daidai ko bai daidai ba? Zai fito takarar gwamnan Sokoto saboda jahilai da 'yan mafiya ba su iya ba. Jahilai da mafiya ba su iya ba. Yanzu ire-iren su idan suka fito suka riƙe duk da yadda ake suka nashi dai, amma dai gwammashi da duk wanda kake tunanin zai tsaya. Yana da ilimin addini, ba jahili ba, ya san yake yi, kuma an yi yayi an gani a ministan da ya riƙe. Ba ruwa, Allah kiyaye. To kowa sai aka fara cinno wutan, to dan wace aqida to share yanzu idan bandit ya tare ka yana tambayan ka aqidan ka kafin ya kashe ka. Yana ka amma yanzu muna tambayan wanda ya fita ka wace wa Dan wace aƙida ne?
Wanda zai zo ya muku aiki ba.
Haka ake.
Su 'yan siyasa ne.
Haka ga wani malami ya fito yana babatu, baka taba jin, ni ban ma taba ganin a duniya sai mai sa hoton Bashir ba zan yi ala ba, amma ka gana yake a kashe mai da ake a cikin harkan tsaron nan, an kashe dan yanzu.
Ka je aka
Yanzu lokacin aiwa za a wuce wanda lokacin ma da Najeriya lokacin yana ne wuce lokacin. Yanzu mu ko a Kaduna Prof mai ba. Dan mun san dai malami ne na addini ko ya kuma ba. In ba a yi da gaske ba, an kawar da wa'innan mutane azzalumai da ba su san target ɗinsu. Ba ruwana abu. Kaga bari wata magana a nan lokacin da muke martani wa Professor Ibrahim Makari. Yawa sai mu yi maganin wawayen cikinmu kafin ma mu kai ga azzaluman wa shugabanni. Yanzu karatu ne na yi a nan, wannan ya shafi aƙida ne muke tattaunawa, sai nake wa Professor Ibrahim Makari martani, nake cewa a cikin maganganun da ya yi kan sha'anin addini ya yi ƙarya. Haka na faɗa, na ce maƙaryaci ne. Wani sai je yanke karatun, ya yanke karatun, ya ɗauko hoton Professor Pantami ya ɗora, ya datse. Mutane da yawa sun turo mun bidiyon. Barista Ishaq ya kira ni, kai mai haɗa ka da Pantami? Na ce bai koya da shi. Karatu ne datse ta aka yi. To mutanenmu ko ba su waye da media ba. Irin wannan ya faru sosai, aka datse, aka daddatse, aka hada. Ai yanzu gashi na ina wa Professor Pantami martani, amma dai ai duk wanda ya ji karatu na ya ji matsaya na akan gwamna, takarar gwamna da ya tsaya. SA na shi ma ni mun yi magana da shi ya kai so nawa ma. Amma kaga yanzu sharrin da mutane yanzu wannan ba damuwansu a damuwa arewa da yadda ake zubar da jina mu ba. Wata rana kai ne zaka fada cikin hannun yan ta'addan, a zo ana tunani ya za a ceto da kanwanka, mahaifiyarka, babanka, duk zai yi wannan, bai fi ƙarfin kowa ba.
Matar shi.
Matarka duka. Amma mun bige da yi wa junawa sharri.
Abubuwan da shi ke trending kenan a social media. 'Yan kudu tuntuni sun ci gaba, amma muna nan mu mun zama mabarata, mun zama wawaye. Hatta wa'inda muke ganin sun fi ƙarfin su tsaya a layi a ba su abinci cikin celebrities, zuwa suke a ba su abinci ana ɗaukar hotonsu. Amma ka je ka ga ɗan kudu yana wannan, kana gana ana wannan a kudu, wannan layin da ake raba abinci, saboda har yanzu matsalan arewa bata wuce ta abinci ba. Har yanzu matsalan bata wuce ta abinci ba. Da haka da taliya kawai in aka.